أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukan yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya da na duniya baki ɗaya masu sauraron mu a cikin wannan lokaci, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yau dai ba tare da wani abu, watan na zo da wani babban amini na wanda kusan a gidansa muka kaddamar da ƙungiyar Buhari Network for Change, BNC.
Alhaji Ahmad Yunus.
Shine Ahmad Yunus. Wannan yake ya yi tafiya ya dawo daga Sudan, kuma ya ba da gudunmawa fiye da inda kake tunani a wannan ƙungiya tamu ta Buhari Network for Change. A lokacin ma da watan ba a so ma a faɗi sunan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin muna ANPP, mun gamu da tsangwama da ƙiyayya irin ta wasu daga cikin gwamnonin ANPP waɗanda a lokacin suna amfani da sunan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, buƙatar su tana biya, amma su kuma sun zama ejojin PDP a wannan lokaci.
Shi tare aka yi wannan gwagwarmaya da Alhaji Ahmad Yunus.
Tare muka yi wannan gwagwarmaya, a gidansa muke mitin a nan taron ne.
To yanzu mu shiga kai tsaye.
To don haka muna masa barka da zuwa wannan gidan rediyo mai albarka.
To abubuwa sun faru a wannan mako. Na farko dai, shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya samu zarafin buɗe katafariyar tashar jirgin ƙasa ta kan tudu, masu kasuwancin kan tudu a Kaduna garin gwamna, wadda rahotanni da labarai a jaridu suka bayyana ta a matsayin ita ce tasha katafariya ta farko irinta a Najeriya. Sannan wasu daga cikin magoya bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ƙasar Najeriya baki ɗaya a yau ɗin nan Lahadi sun gudanar da addu'o'i a babban birnin tarayya Abuja, a masallacin Juma'a na ƙasa kenan, da nufin Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen abubuwa ma irin su garkuwa da mutane ɗin nan ne, irin su harin sari kanoke na masu tada ƙayar baya ne, a irin zagon ƙasa da suke cewa ana yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan su ma Kiristoci a majami'unsu a yau Lahadin su ma ɓangaren su daban sun yi irin waɗannan addu'o'i, baya ga batutuwa da yawa. Alhaji Abdulmajid, me za a gaya wa al'umma kan waɗannan abubuwa?
To na farko dai, ita addu'a makami ce ta mumini, da mu musulmai da mu kiristoci duka idan abu ya dame mu zuwa za mu mai addu'a mu roƙi Allah, Allah ya kawo sauƙin abu. To shi yasa kake ganin malaman kiristoci da malaman musulunci ai ba yau suka fara yin addu'a Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya ba. Akwai lokacin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shi da lafiya, ina ƙasar Ingila ina jiya, za ka ga babu rigin ɗaka, kiristoci addu'a suke, haka malamai addu'a suke yi, Allah ya ba shi lafiya, domin a lokacin ƙasar ce ba lafiya gaba ɗaya. Kuma duk idan ka duba 'yan Najeriya ba lafiya gare mu ba a lokacin, saboda mun san cewa mun san irin watan ƙaunanmu da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi har ya ba mu mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah ya fi mu sanin maye dalilin da ya kawo mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wannan lokaci, a lokacin da Najeriya an fasa ta, an ta gayyara ta, an rusa ta, tattalin arzikinta an rugurguza shi, an sace kuɗin ƙasa gaba ɗaya, an bar ƙasar kango. Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wannan lokaci. Kuma za ka ga wannan lokaci a wancan karan Allah subhanahu wa ta'ala 2003 Ubangiji bai ba Buhari shugabancin ƙasa ba, haka 2007, 2011, amma sai ya ba shi 2015 a lokacin da ƙasar take mawuyacin hali. Kuma da i bashi sai Allah i jarrabe mu da karayar tattalin arzikin ƙasa. Wannan ana sai da mai aƙalla a lokacin PDP ana sai da shi dala 115. Sai Allah i jarrabe mu sai ake sai lokacin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Allah ya bashi mulki, sai ake sai da gangan man fetur dala 27, dala 26. Kaga aƙalla kowace gangan mai kusan an rasa watan dala 90 a cikinta.
Sannan kuma bayan haka i jarrabe mu da wani abu, sai Allah i jarrabe mu, shugaban ƙasar mu Allah i jarrabe shi da rashin lafiya. Fa Aliyu ma yuridu kenan, yanda iso haka za a yi, a lokacin da ike so abu ya tabbata, a lokacin yake tabbata. Kaga kenan aƙalla rashin lafiyar shugaban ƙasa da zuwa Ingila da iso biyu da warwarewarsa a gida Najeriya, aƙalla kaga an samu wata 8. Domin akwai lokacin ma da ya kai wajen sati nawa ba ka iya ganin sa. Aka ce likitan ya ce in ci gaba da zama a ofis na cikin gida. To Allah subhanahu wata'ala muka yarda cewa shi ne ya jarrabe mu, domin kuma idan Allah ya jarrabe mutum akwai mafita. Kuma Ubangiji ya sanar mana bai halicci cuta ba sai da ya halicci maganinta. To kaga mun yadda Allah ya jarrabe mu, kuma mun yadda a cikin ikonsa mun ci jarrabawar. Ba dan wani abu ba, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai taɓa tunanin cewa wani ne yi masa wannan ba. Bai taɓa tunanin kuma wani tsubbu ko bokanci ko kuma wani abu da aka yi masa ba. Kullum abin da yake cewa Allah ne ya jarrabe ni, kuma Allah zai bani lafiya. To kaga mumuni na ƙwarai kenan. To don haka a yanzu dama mutane ake cewa gaggawa daga shaiɗan take, dukkan jinkiri alkhairi ne daga Allah yake. Na daɗe ina faɗa mutane, har yanzu wasu mutanen Najeriya ba su fahimci waye mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, kuma ba su gane manufarsa a kan Najeriya da 'yan Najeriya ba. A nan jihar mu ta Kano ko kuma a arewan nan ake cewa arewa ce ta bashi ƙuri'a fiye da kowa, har wasu suka ringa ihu a jihar Kano cewa an bashi ƙuri'a miliyan 1.5 a jihar Kano, amma har yanzu ba abin da iwa Kana, ba abin da iwa arewa. Wasu daga ciki waɗanda ba su fahimce shi ba kuma ba su fahimci gwamnatin ba kuma ba sa so su fahimta, suke cewa babu abin da iwa arewa, kuma sun mance alhamdulillah arewa tana ɗaya daga cikin ɓangaren Najeriya. Amma ka sani ɓangare na Najeriya kamar arewa ɗin nan guda huɗu ne a ƙasar nan, ko ma biyar. Kaga kenan shi dama tun da Allah ya halicce shi mutum ne da bai san ƙabilanci ba. Babu ƙabilancin addini tare da mai girma shugaba Muhammadu Buhari. Babu ƙabilanci na ƙabila da mai girma shugaba Muhammadu Buhari. Babu ƙabilanci na ɓangaranci a wajen mai girma shugaba Muhammadu Buhari, wanda duk ya san shi ya san kaifi ɗaya ne shi. To shi yasa muke cewa mutane su yi haƙuri, akwai lokaci. To kaga can mun kashe wajen wata 8 wannan ike ba shi yake mulki ba. Allah ya togace mu. Muna cewa mutane su yi haƙuri, idan Allah ya ba Buhari lafiya za su sha mamaki, domin mu mun san niyyarsa a kan Najeriya da 'yan Najeriya. Mun san irin damuwarsa a cikin halin da Najeriya, mutane wasu 'yan Najeriya marasa kishi suka tsindima Najeriya cikin matsala, karyewar tattalin arziki, rashin tsaro, babu amana, da dukiyar talaka ake ɗaura talaka. Ma'ana idan sun saci naira miliyan 100 sai su zo su raba wa talakoki naira miliyan 1 ko naira miliyan 2, su saya musu baburan hawa, su saya musu injin taliya da sauransu, su ruɗar da su, kuma su zo su haddasa musu gaba. Saboda ba don wani abu ba, idan ba su yi haka ba, ba za su cimma burinsu ba. Kullum na daɗe ina faɗa, duk rikicin da kusan galibi ya faru a ƙasar nan, wanda ake ƙuƙƙulla a lokacin gwamnatin baya, babu masu ƙuƙƙulla su irin wannan gwamnatin ta baya. Saboda ba don wani abu ba, idan ba su shiga ku cikin ruɗani ba, ba za su samu damar da za su yi muku wayo, su zalunce ku, su ɗebe arzikin ƙasa ba. Dole sai suka haɗa da wannan. Nan sai ka ji ɓangaranci ya tashi, ana rigima. Nan sai ka ji rigima ce ta tsakanin musulmi da kiristoci. Nan sai ka ji rigima ce ta tsakanin ƙabila da ƙabila. To idan ba su yi haka ba, sun raba kawunan mutane, ba yanda za a yi mutane dole za su gane su, su san cewa maha'inta ne, marasa kishin Najeriya ne.
To ko kuma me salon naku mulkin da jagorancin, tunda 'yan ƙasa ko da yaushe in suka tashi sukan yi kuka da farashin tsadar kayayyakin abinci, ma'ana kamar an cusawa mutane yunwa kenan.
Akan koka da irin wannan.
Ni ban so kake faɗin irin wannan magana ba, domin ga wannan isan Allah bai kamata wannan magana ma ta fito daga bakinsa ba. Ai tsari na matsi da wadata baya hannun kowa, ina hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Duk shugaba na ƙwarai na gari ba zai so mutanensa wani abu na rashin jin daɗi ya same su ba, domin ai su yake mulki, kuma mulkin demokuraɗiyya ne. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fi damuwa, ya fi kowa damuwa a ƙasar nan akan halin da talaka yake ciki. Amma ba inda ya iya, kuma dole wannan hali talaka ya shiga ciki, saboda da can an shiga almubazzaranci da dukiyarsa, an sace masa dukiya, an kai ƙasashen waje an ajiye. Fetur ɗin ma babu wannan isan na iyakacin abin da ake ɗiba. Ka ga mutum ɗaya ya saci biliyoyin dala, shi shi kaɗai ya je ya kai waje, ya je ya ajiye. To wannan ɓarnar da ta faru, ni da kai yanzu idan zan tashi ina cikin wannan ɗakin shirye-shiryen nan naku, ni kaɗai cikin minti ɗaya na hargitsa muku wajen wata ɗaya ba za ku iya gyarawa ba. Kaga illar ɓarna kenan. To ballantana ƙasar da aka yi shekara 16 a cikin laifuka, a cikin zalunci, a cikin rashin adalci, an rugurguza ƙasar. Idan mutane suna da adalci, karo ɗaya mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari izo i gyara ɓarnar shekara 16, ina ganin ba su yi wa mai girma shugaban ƙasa adalci ba, kuma ba su yi wa 'yan Najeriya na gari adalci ba. Ba don wani abu suke haka, wai ba za su zare ƙaunar da talaka ike wa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ai ita da tsada da arha, ragabatu ce da rahamatu, babu wannan ya isa i canza ta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba.
To a wannan gaba, kwamanda.
Ina zuwa tukunna, dakata mini. Kar ka mance akwai tarihin da muke da shi na musulunci, ko kiristoci suna da tarihi a littafinsu mai girma. Za ka ga cewa irin wannan matsin lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun shiga tare da ma'aiki, har suka tambayi ma'aiki saboda tsananin rayuwa ta kai tsananin rayuwa, suka ce ya Rasulullahi, kai mana albishir ka ce Allah zai kawo gudunmawa, washe gudunmawar za ta zo zuwa gare mu saboda tsananin wahala da tsananin irin wannan yunwar? Ka san kar ka mance akwai lokacin da ake tunanin muƙiya Allah za su kawo birnin Madina hari. Lokacin da Salmanin Farisi ya ba da shawara, ice da iga abin da ake, sai ya ce da ma'aiki, to wannan ya Rasulullahi wahayi ne ko kuwa tunaninka ne? Sai ya ce ba wahayi ba ne. Ya ce to mu a ƙasar mu idan an tashi ana tunanin za a kawo mana hari, birnin muke zagayewa mai masa rami. Idan mun masa rami sai mu koma daga bayan ramin sai mu je mu fake. Za mu yi ramin da duk ƙarfin doki idan ya zo zai durƙushe, daga nan kuma sai mu bi abokan gaba sai mu murƙushe su. A lokacin da ake tunanin muƙiya Allah za su zo daga Madina su kawo Madina hari. Haka ma'aiki ya ringa yin aiki da shi da sahabbansa ba ci ba sha, har dutse sai da ya ɗaura a cikinsa domin ya ƙarfafi mutanensa. Kwamanda idan ya kai kwamanda, duk lokacin da aka ce yaƙi ya karye, daga hannun kwamanda yake karyewa, sojojin gaba ɗaya sai ya hallaka su. Ka fahimta? To a lokacin nan sahabbai suka ce da ya Rasulullahi, washe gudunmawa za ta zo a wancan lokaci? To don haka mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bawa ne daga cikin bayinsa wanda mun tabbata cewa Allah ina tare da shi. Amma waɗancan salihan bayi ne, waliyai ne, kuma tare suke da manzon tsira sallallahu alaihi wasallama. Abin da Allah ya halitta na al'umma duniya, ba a taɓa yin wani mutum makamancin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Babu wannan Allah ya haɗa sunansa da sunansa irin manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Shugaba ne na adalci, shugaba ne mai tausayi, shugaba ne.